السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وأفضلهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين نانا خديجة وعائشة وحفصة وصفية وزينب وأم سلمة هند وجورية وسودة وماريا، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, barkanmu da safiyar Alhamis, 18 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1445, 28 ga watan March, miladiya 2024. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Allah ka sanya wa ‘ya'yanmu da zuriyarmu albarka. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwarmu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. ‘Yan uwa, har yanzu muna cikin Suratu Yunus, sura take karanta da tsantsan tauhidi, tauhidin rububiyya, kaɗaita Allah da halittunsa, wanda shine ke tabbatar da tauhidul uluhiyya, ke nuna cancanta na tauhidul uluhiyya, shine kaɗaita Allah da ibada. Jiya mun kwana aya ta 20, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yaquluna laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Shine suna cewa dan me ba a saukar mai da wata aya ba daga wajen ubangijinsa? An baiwa Samudawa aya, alama da ke nuna Annabi Salih annabin Allah ne, an ba su raƙuma. Annabi Isa ya zo da ayoyi bayyanannu na warkar da makafi da kutare da marasa lafiya da tayar da matattu da halitta tsuntsu ya yi tashi da sauran mu'ujizoji da aka bashi. An baiwa Annabi Musa sanda mai zama macijiya da hannu da yake komawa haske. To kai kuma ka kawo mana taka aya. Laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Sai ce faqul innamal ghaibu lillah. Ai sanin gaibu yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Za a saukar ba za a saukar ban sani ba. In ya ga dama zai saukar, in ya ga dama kuma ba zai saukar ba. Amma Allah ya ce ba zai saukar ba. Fama mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba bihal awwal. Ba abun da ya hana mu mu saukar da aya kamar yadda suka nema face mun bai waɗanda suka zo gabanin su kuma suka ƙaryata ta. Kuma duk wanda ya ƙaryata aya Allah halaka sa muke yi. Kai kuma Muhammad alaihi salatu wassalam ba ka son halaka al'ummarka, shi yasa ba za mu saukar da aya ba. Wa ma nursil bil ayati illa takhwifa, ba mu aiko ainihin da wata aya face don tsoratawa da razanarwa. Fantadiru inni ma'akum minal muntadirin. Allah ya ce ka ce ku jira, ku ci gaba da jira, ni ma ina nan ina jira. Wannan ita ce ayar ƙarshe da makaranta a jiya. Yau kuma za mu tashi aya ta 21. Wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massathu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا. قل الله أسرع مكرا. إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Wa idza azaqna an-nasa rahmatan, idan muka ɗanɗana wa mutane wata rahama daga wajenmu, muka saukar da ruwan sama aka samu albarka ta abinci, muka arzuta su, muka ba su lafiya, muka ba su arziki, muka ba su mulki. Min ba'da darra'a massatuhum, bayan cuta ko damuwa ko wata fitina da ta shafe su, can da ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, suna fama da talauci Allah ya arzuta su, suna talakawa Allah ya ba su mulki. To idan aka ba su, idza lahum makrun fi ayatina, sai ga suna ainihin ƙulla makirci game da ayoyin, bi ma'ana suna izgili da ayoyin, suna ganin cewa Allah ma bai isa ba, suna ganin kaman ma ba a yi komai ba. Yanzu me amfanin Muslim Muslim ticket ɗin? Shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, amma a ce aikin hajji ya zo, last year an biya miliyan 3, yanzu ana magana miliyan 8 jama'a. Ba fa ninki biyu ba, miliyan 5 da aka ce a farko, yanzu sun zo sun ce wanda suka ba da wannan kuɗi su ƙara kusan miliyan 2, kusan miliyan 7 kenan. Wanda kuma bai bayar ba, wannan wai an masu alfarma kenan tunda sun biya can baya. Wanda kuma yake so yanzu ya biya, to miliyan 8 ne har da ɗaruruwa. Wai gwamnati ta cire tallafi daga abin take bayarwa na tallafi game da aikin hajji. To ina Muslim Muslim? Idza lahum makrun fi ayatina. A gaya wa Bola cewa Allah fa da ya bashi mulkin na iya ƙwace shi. Da kai da kashin ɗin duk Allah na iya kayar da ku a ƙasa kuma ya ba ku kashi. Saboda haka ku taka Allah a hankali. Aikin hajjin nan yana ga cikin ibada da Allah ya wajabta wa musulmi ga wanda yake da hali. To amma kuma ana samun tallafi, banga gwamnati a ce kwata-kwata za a cire tallafi na komai. Kun cire tallafin man fetur, kun cire na education, kun zo kun cire na lafiya, kun zo kun ce za ku cire NEPA, kun zo kun ce za ku, to me kuka rage muna? Haka za a zauna shikenan a ce gwamnati ba ta tallafa wa al'ummanta, kowa ya ji a jikinsa? Ya Allah, annabinka ya ce, duk wani, ya Ubangiji, man wallaitahu min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda ka wakilta masa, ka mallaka masa al'amarin al'ummata na wani abu, fashaddada alaihim ko fashaqqa alaihim, ya tsananta musu, fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta masa. Mu ma muna roƙon Allah, in ba ku sauƙaƙa mana ba, Allah kada ya sauƙaƙa muku. Haba jama'a, daga miliyan 3 zuwa miliyan 8. Last year fa ana ta complain, ana ta kuka, miliyan 3, miliyan 3. Dan kafin shi ai an biya na ji 2.5 ne, kafin shi 1.6 ne, that's 2019, 1.5, 1.6. Aka zo 2022, tunda ba a yi 2020, 2021 duk ba a yi aikin hajji. 2022 aka garzaya da shi 2.5. Haka mutane suka haƙura aka biya. Last year for 3 million ne, ba wani abu. Amma wai yanzu a ce daga 3 million an ɗaga har zuwa miliyan 7, miliyan 8. Haba jama'a, yanzu kuna musulmi, ain't you shame of yourself? Ba za ku ji kunya ba? Eh? Lokacin Jonathan fa aka ce za a cire, ya ce sam ba za a cire ba. Shi ba za a yi amfani da sunansa a ce an cuci addini ba. To ga kunan ‘yan Muslim Muslim. Ina wanda suke cewa mamansa na sa yana tura alhazai 300, dubu 300 da 500 Makka. To ga shi nan mun ga alama aiko ya tura mu. Kuma yi magana, wallahi kuma yi magana. Yanda kuka masa kamfen Muslim Muslim, ku je ku same shi, musulmin da suka zaɓe ka ga fa halin da suke ciki, lokaci ya da ya kamata a taimake su. Me gwamnati za ta jira ta tallafa? Ina ce canjin dalan ne. Ku ba da shi akan koda 800 ne. Yanzu ko kun san bala'in ma da ake ciki, dala ma a black market ta fi arha bisa ga official. Tun a black market 1200 plus, amma na aikin hajji suna magana 1600 za a biya. Kuma zai wahala a ba su 800 ɗin a matsayin guzuri, zai wahala. Idza lahum makrun fi ayatina, sai ga suna mana makirci, suna ƙulla mana makirci game da ayoyin. Akwai aya, aikin hajji ba aya Allah ba ne?
Mun san gayyata ne na Ubangiji, amma kuma akwai buƙatar tallafi. Akwai buƙatar tallafi. Akwai buƙatar tallafi. Tallafin kuma ba ce aka ku biya mu mutane ba, a'a, wannan dalar dai da ake ta fama, tunda kuna sayar da petrol da wasu abubuwa ana biyan ku da dala, cikin abin da ake biyan ku sai ku ce to mun ba da dalar nan a matsayin 800 800, misali nake bayarwa. Kai ko dubu dubu aka bayar za ta ragu, amma a ce 1600 shine abin da za a ɗauki a yi lissafin dala a kansa. Na ce to me zai hana, ni ina ba Hajj Commission shawara amma yamma da mutane kuɗin su sai black market da su ba ku dala mana. Eh mana, a tun da dala kuke so, ba kun ce da dala ba ne? Tun daga tunan 1200 plus, sai su zo su sai kuma yi musu da kuɗin su sai dalar su kawo muku in dollars ɗin. Qulillahu asra'u makra, ka ce Allah shine mafi gaggawar sakamtawa izgili da ake masa. Inna rusulana, haƙiƙa manzanninmu, ai mala'iku kenan. Yaktubuna ma tamkuruna, suna nan suna rubuta duk abin da kuke kullawa na makirci da izgilin da kuke wa addini. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Suna nan suna rubuta, kuma sai kowa ya gabata gaban Allah a gabatar masa da abin da aka rubuta masa da abin da shi kansa ya rubuta, kuma kafa billahi shahida. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Huwa alladhi yusayyirukum fil barri, shine fa wanda yake tafiyar da ku a saman ƙasa. Ba ma ma'ana motocin da kuke tafiya da su a bayan ƙasa da kuma tricycles da motorcycles da bicycles, dukkan su gaba ɗaya suna ƙarƙashin controlling wa Allah. Haka nan wal bahri, jiragen ruwa da suke tafiya a cikin teku, duka Allah ne ke tafiyar da su. Ma yumsikuhunna illa Rahman. Kai da ganin mota kai ka san ba aikinka ba ne, aikin Allah ne. Kaga ɗan ƙaramin yaro ya ja tirela duk girmanta, da Allah a ce girman ƙarfinsa ne ya ja masa? Amma kana gani ai idan Allah ya ga dama sai su ya kubce maka. Ka yi ta dabaru sai Allah ya ga dama. In ya ga dama ka faɗa rami, in ya ga dama ta yi ƙuli-ƙulin kubura ka mutu, in ya ga dama ya nuna aya ta lalace kuma ka rayu. Duk wannan yana so ya nuna maka shi ke da control, ba Allah ba kai ba. Haka jiragen sama, duk wanda yake hawan jirgi ya gama ganin ikon Allah. Allah ji kan sarkin musulmi Abubakar na uku. Aka ce za su yi tafiya da marigayi Ado Bayero, Allah ya ji kansu duka. Sai Ado Bayero aka zo sai ya ce ranka ya daɗe, ya ce in kar ka ja man fitina. Mulki yanzu ya koma ga mai shi. Yanzu sai yadda aka yi da mu. An hau sama kan ina ranka ya daɗe. Ba mai mulki sai Allah. Shi yasa ya ce awalam yarau ila tayri fawqahum saffatin ma yumsikuhunna illa ar-rahman. A ɗayan ayar kuma suratul abin nan Nahal, ma yumsikuhunna illa Allah. Ba wanda yake riƙe da jiragen sama sai Allah. Ka kalle su, abin da ma zai baka mamaki, ƙara ma tsuntsu kana gani yana juya fika-fikai. Amma wannan fa sundum da shi kuma ya tashi ya tafi. Kuma ka ce kai kake riƙe da shi? Ba kai ba ne. Allah yake riƙe da shi. In ya ga dama sai ga ya jefo shi. Ba sau nawa aka jefo jirage daga sama? A rasa me ya faru, sai an zo a ce a'a jirgi a injin ya failing, a'a kaza ya faru, a'a kaza ya faru. A wani documentary na gani, akwai jirgin da ya ɓata. Sai bayan shekaru, ina ji ko shekara nawa ne ko 10 ne, sai gashi kuma ya dawo.
Da aka je aka bincika a ciki, dukkansu sun zama ƙwarangwal, duk wanda har pilots ɗin duka. Kuma jirgin ya dawo the same airport. Wa ya dawo da shi? Don a nuna muku aya. Inna fi dhalika la aya. Akwai aya a cikin tafiya da muke a jiragen sama, a motocinmu, a jiragen ruwa. Amma ka kalli rashin mutunci, rashin kunya na ɗan adam, sai ya ce zai yi fati a cikin jirgin sama. A sha giya, a yi zina, a yi caca, a yi wa a jirgin sama yana sama. Ko a shiga tsakiyar teku, gaba ruwa, bayan ruwa, dama da hagu duk ruwa, a ce kuma za a yi fati a wajen. Kuma a saɓa wa Allah a wajen, kuma ku dawo. Allah, mun gode da rahamarka. To shine Allah ta'ala ce shi wa yake tafiyar da ku a bayan ƙasa, motocin da kuke tafiya Allah ne yake control nasu. Haka nan a cikin teku, jiragen saman nan, jiragen ruwan nan, Allah ke tafiyar da su. In ba ikon Allah ba, in ka ɗauki dutse ka jefa a cikin teku sai ya nutse. Kai ma yanzu za ka faɗa sai ka nutse, amma kalli faɗin jirgi, duk nauyinsa kuma bai nutse ba. Wa ya riƙe shi hana shi nutsewa? A shanu ba nauyi ne ke sa ya nutse ba, Allah ne ya riƙe nauyi. Ma yumsikuhunna illa Rahman. Ba wanda yake riƙe da waɗannan abubuwa sai Allah. Shi yasa Allah ta'ala ce hatta idza kuntum fil fulki, har kai kun kasance a cikin jiragen ruwa ko jirgin ruwa, domin alfulku yana ɗaukar jam, yana ɗaukar mufrad. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha'a nughriqhum, sai Allah ce fala sarikha lahum wala hum yunqadhun. Da mun ga dama sai mu nutsar da su a cikin ruwan, ko ihun su ba za a ji ba. Amma aya ce in ji Allah, wa ayatul lahum, ya kamata mutane su lura da wannan aya. Anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun, mu ne muka ɗauki zuriyarsu a cikin jirgin nan da aka cika shi da lodi, shine jirgin Annabi Nuhu. Sannan bayan an cika shi da lodi, Allah ta'ala ce wa khalaqana lahum min mithlihi, sai muka halitta masa kwatankwace irin wancan jirgin. Yanzu gashi nan muna da ma jirgin da ya fi na Annabi Nuhu. Tunda jirage da jiragen ruwa, wani sai a wata ɗaya ana masa lodi, wata 2 ana masa lodi, sannan kuma ya tafi kuma ya kai kayan, bai kuma nutse ba. Shi yasa Allah ce wa inna sha nughriquhum, idan mun ga dama sai mu nutsar da su, kuma fala sarikha lahum, ba wanda za su yi ihu ya ji su, wala hum yunqadhun, kuma ba wanda ya sai ya ceto su daga cikin ruwan. Yanzu ba an ce wani kwale-kwale ya faɗa ruwa ya ɓata ba, ana ta nema, to ina suke? Allah ya ɓatar da kayansa, sai ya ga dama ku gansu. To shine hatta idza kuntum fil fulki, har sai kun kasance a cikin wannan jiragen ruwa ɗin, wajaraina bihim, watan jirgin na tafiya da su, birihin tayyibatin, da wani irin iska mai daɗi mai natsuwa. Domin iska shi yake tunkuɗa jirgin, in banda jirage masu injin a yanzu. Amma aksarin jirage a da iska ne ke tura su. To ya ce kuna tafiya a cikin jirgin, wajaraina bihim birihin tayyibatin, yana tafiya da wani iska mai daɗi. Wasu malamai suka ce rihin tayyiba ana nufin babu wani iska da ya kai daɗin iskan teku, don saboda shi bai da ƙura ko ɗaya. A nan duk iskan da za ka shaƙa akwai ƙura tare da shi, akwai bacteria, akwai viruses, akwai wane ne da wane ne. Amma jirgin ruwa a cikin da ka je tsakiyar teku babu wata ƙura a wajen, iskan ne zallansa, oxygen ne zallansa. Fi rihin tayyibatin wa farihu biha, suna ta farin ciki da wannan iskan mai daɗi, suna kaɗawa suna jin daɗi. Duk wanda yake so ya gane Allah na da iko ya shiga jirgin ruwa shi ma mana. Duka jiragen nan wallahi kowanne yana da ikon Allah tare da shi. Yanzu ma ko da jirgin ƙasa, ka kalli irin gudun da yake, irin jiragen su China ɗin nan, kaga jirgi cikin awa ɗaya kwashe kilomita 1000, kai ka ce iska. Haka jirgin ruwa, haka jirgin sama, dukkan su aya ne. Kana cikin jirgin sama AC na dukan ka, kalle ko ka ga ko ƙasan ma baka gani saboda kayi nisa da inda take. Idan kuwa kana ka matso kana ganin, sai a kawo ma Abuja kaf ɗinta, sai ganta kamar unguwar ku ce kawai, kai ka ce wata estate, dukkan Abujan gaba ɗaya. To ya kake tsammanin Allah ke kallon duniya daga sama ta bakwai? In dai kai a nan kana ganin gadajen naku, mafi yawan lokuta Nakan so in zauna window don ɗaya in ga abubuwan da muke ta kokowa a kansa. In ka tashi sama sai ka gan shi duk ga gidajen su kuma cuku-cuku, sai ce yanzu duk wannan ba shi ne yake bala'i, gidana, mota na, wane. To kalle su fa, kalle su da mu da su duk da masu su duk ana ciki, amma kalli ɗan cycle ɗin. Na fi zalika la'aya. Shine wajaraina bihim birihin tayyibatin wa farihu biha. Suna cikin farin ciki da wannan iska. Suna cikin haka, ja'at harihun asifun, sai wani iska mai tsananin ƙarfi. In an ce asif ana nufin guguwa, sai ta zo. In iska mai ƙarfi ta zo da jirgin ruwa ya yake, jirgin sama ma yake ƙarewa. Yanzu ku kalli Katrina da hurricane da suke wa jirgin sama, sai kaga an ɗaga jirgin sama da kasan wata leda, duk nauyin sannan fa. Ka je ka yi googling ko kuma ka shiga YouTube ka gani, ka kama misalin Katrina ko kuma hurricane, ka ga yadda ake ɗaga jirgin sama, yadda ka san an ɗaga takarda, duk nauyinsa. Tirela a filin jirgin an ɗaga ta duk da manta. Kaga gida an ɗaga shi. Haka ma idan ruwa ya zo, shi ma da ƙarfinsa, ga yadda yake tumɓuke gidaje. Duk wannan bai zama aya gare mu ba? Afala tadhakkarun, afala ta'qilun, afala tu'minun? Ba za mu yi imani ba? Ba za mu koma wa Allah Tabaraka wa ta'ala mu yi wannan aiki? Ja'at harihun asifun, sai iska mai tsananin ƙarfi, mai tsananin ƙara ya zo masu. Wa ja'ahumul mawju min kulli makanin, daga nan sai taguwar ruwa, waves, an gane su ai, taguwar ruwa sai ta zo masu daga kowane ɓangare. Daga ta fito daga can, ta iska ya kaɗo can, taguwar ruwa, ruwa na yin haka, jirgi na yin, yana yi, yana yi, na sauka, yana tashi, sai hankali ya tashi. Wa dhannu annahum uhita bihim, sai su tabbatar cewa lalle an fi ƙarfin su yanzu. Uhita bihim, an kewaye a kansu, ba mai iya tseratar da su sai Allah. To daga nan fa da'awallaha mukhlisina lahu din, sai su fara kiran Allah ana matsarkake addini gare shi, ana tsarkake addini gare shi, har ma ana masa alƙawari, la in anjaytana min hadhihi, ya Allah, idan ka tsiratar da mu daga wannan hali da muke ciki, lanakunanna minash shakirin, wallahi za mu kasance cikin masu godiya gare ka. Jirgin Malaysia ne ko Indonesia, wani jirgi da ya faɗi shekarun baya, kuna jin mutanen da aka ɗauko yadda suke ta tasbihi, da yake musulmi ne. Wannan la ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata, faɗa ɗaya ake ta yi, amma ba su tsira ba. Haka jirgin nan ya halaka. To amma a wannan halin suna da gorin da za su tsira, ba za su sake wa Allah sabon Allah ba. Amma wallahi aka dawo kuma sai an koma. Yanzu abubuwa nawa ni na samu kaina a cikin na cewa Allah, ai in na fita, ai na samu wannan, shikenan na daina. Amma kana samun fita kuma sai ka koma, sai ka koma. Wannan shine ɗabi'a ta ɗan adam. Shi yasa sai Allah ce falamma anjahum.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم، متاع الحياة الدنيا، ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Falamma anjahum, lokacin da Allah ya tsirata, ba sun kira shi ba, la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Wallahi in ka tsirata da mu daga wannan halin da muke ciki, za mu cikin mutanen kirki. Yanzu ina mutanen nan wanda aka yi kidnapping a jirgin ƙasa na hanyar Abuja, Abuja to Kaduna? Yanzu haka ba na fata, yanzu haka kila wani ya koma halin da yake a da, duk da wannan ayan da aka nuna masa. Kaga dai wahalar da suka sha. Kila a cikinsu akwai wanda zai ɗauka shi daga wannan babu komai, ba zai sake komai ba, amma yanzu haka akwai wanda da yawa ma sun koma ga halayensu. To shine ɗabi'ar ɗan adam. Falamma an jahum, lokacin da Allah ya tsiratar da su min ha watan idahum yabghuna fil ardi, sai ga su kuma suna zalunci a bayan ƙasa, sai ga suna ƙoƙarin saɓawa Allah bi gairi haqqi, ba tare da haƙƙi ba, ba tare da bin gaskiya, bi ma'ana suna saɓawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Sai Allah ta'ala ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku sani, innama baghyukum ala anfusikum, lalle zaluncin ku, laifukan ku, laifukan da kuke aikatawa fa kuna yi ne yana komawa kanku. In ahsantum ahsantum li anfusikum. In fa kun kyautata, kun kyautata ne don kanku, domin ku za ku samu kyakkyawar sakamako daga wajen Allah. Wa in asa'tum falaha. Idan kuma kuka saba, to ku sani abun zai dawo muku. Saɓon Allah masifarsa tana dawo mai shi ne. Shi saka halin da muke ciki a arewa na kidnapping da Boko Haram da sauran fitintinu, wallahi Allah ya tara mana ne yanzu ake punishing namu. Kuma maimakon mu gyara, an ƙi a gyara, kullum sai punishment ɗin ƙaruwa yake. Zunubi masifa ne. Masifa ne. Ka kalli yadda arewa ta koma. Bahaushe ya kuma baya da kunya. Bahaushe ya kuma addinin ma ya ɗauke shi ƙauyanci a yanzu. Al'ada kuma ta koma ƙauyanci. Yau al'adarsa abun dariya ce a wajensa. Ka komai nasa. Yau komai mun koma sai kwaikwayo da Turawa. Ba ma son al'adarmu. Komai sai mai koyi da Turawa. Ka je auren Hausawa ka ga yadda ake ta kwaikwayo da mutanen banza. An rusa addini, an rusa al'ada. Shi ba al'adarsa ba, shi ba addininsa. Al'adar Bahaushe ko ba komai dai akwai mayafi in an yi aure, ko ba haka ba? Abun kunya ne mace mai aure ta fita ba mayafi. Amma a yau auren mu haka ake yi? Ba haka ake yi ba. Kaga mace ta zo ta sa, an ji an ɗinka mata riga matsatsiya, duk inda wani siffa nata yake sai an fitar da shi. Wadda ma ba ta da sai an ƙara artificial. Ba haka ake yi ba? Abin da faƙi da shi, abin da baka da sai ka yi ƙarya. Kin zo baki da Coca-Cola shape, kin ce sai kin zama Coca-Cola, to sai ki zama mu gani. Ƙaryar banza. Ki tsaya da Allah ya je ki mana, ki sa tufafi ki rufa wa kanki asiri, amma sai an matse. In aka je aka matse, in babu shape ɗin ci a je a sa soso nan gefe, soso can gefe, soso ta baya. Wai ita dai dole sai an ce ita ma ta fito binni. Duk ba soso ba ne? A yi ciko gaba, a yi ciko baya. Waɗansu ma tafiya ake a yi surgery kafin a yi auren. Wai ita dai dole dai a ce ita ma ta fito fili. Allah bai baka sai ka haƙura mana. Shi da ya ganki haka ya ce yana so, ba haka ba? Shi yasa na rantse muku da Allah, bleaching bai taɓa burge ni ba. In kana ga abin da ke kyama a duniya, babu kamar bleaching. Don ni ƙazantarsa nake gani. Wallahi a Saudiya, in dai yarinya, in dai yan tikari, duk mai bleaching ban sayan abincinta. Allah ya sani. Saboda kyama nake ji. Wannan fatar da Allah ya maka mai kyau, sai kuma ka ce a'a ba ka so, kai kana son dole sai ka zama Balarabe, sai ka zama Bature. Allah bai ga dama yaka Bature ba. Ka tsaya inda Allah ya aje ka mana. Me na bleaching din? Me na bleaching din? Ka tsaya yadda Allah ya ajiye ka. Amma ka ce a'a sai ka zama fari, sai ka isko wajen ƙoƙarin zama fari, sai fuska ta yi dawo, hannu ya baƙi ƙirin, ƙafa ma haka. Kai ba Sprite ba, kai ba Coca-Cola ba, kai ba Mirinda ba, ga kanan dai kai ba Pepsi ba. To ina za ka je da wannan? Ka ƙi yadda da abun da Allah ya baka. Ka ƙi bin zancen Sayyidina Ali, radina qismatal jabbari fina. Mun yadda da rabon da Allah ya ba mu. Baƙar fata yayi ne, to shikenan a zauna a haka. Amma in ce sai na zama fari, wannan bata taso ba. Ba burgewa ba ne. Bayan haka kuma sai bayan wannan kuma a sa wata irin riga, ka isko da amarya na bakin ƙofar nan, wutsiyar tana can ƙarshe. Wai har sai an samu tsaga wutsiyar riga wannan ta auren nan. Ka ganta wata irin doguwar riga, to ban ga amfaninta ba, tana kwasa ƙasa, sai an samu yara ƙanana sun dinga ɗaga mata. Wai duk sai an zama Turawa dole. Haka iyayenmu suka yi. Kun san albarkan da iyayenmu suka samu na aure rashin bin irin waɗannan ɗabi'un ne? Sun tsaya, sun tsaya, sun bi gwargwadon al'ada da addini. Ko ba addini ma, al'adarmu ma ta isa, don al'adarmu tana kama da addini a koyaushe, don al'ada ce ta kunya, ta kunya. Amma yanzu kunya ta fita. Ko mu ce mu zauna lafiya? A zo ga amarya ga ango, ga iyayen amarya ga iyayen ango, wai kuma tana rawa a gaban surukanta, shi ma yana rawa a gaban surukansa. Haba jama'a, haba jama'a, ai ba Boko Haram ba, wallahi nan gaba har rubutu haramun sai an samu.
Tunda abin ya zama ya wuce wuri. Wata ma za a waye gari da surukan za ta yi rawa fa, surukanta fa. Da Allah ina kunya. Surukanki? Ku surukan ba ku ji kunya ba surukarku? Kai ma baka ji kunya surukarka ba, kana tiƙa rawa gabanta, in ma ta fito kai ma ka riƙa kana haba jama'a. Annabi ya ce addayyusu la yadkhulul janna. Duk wanda baya kishin iyalansa bai shiga aljanna. Yanzu ina kishi a nan, ka kawo matarka gaban kowa yana kallo. Wani ya ta lissafi, ai tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Kai kuma burgewa ne. An ce matarka kyakkyawa ce. Kyan kai aka ce a barwa kayanka, ba a ce ka nuna ma wani ba. To ta yaya za mu zauna lafiya? Ku gaya ma yanda arewa za zauna lafiya. Muna fito na fito da Allah, ku gaya mana. Mun ce Allah ba ma yi, ya ce ga abin da ya kamata a matsayin ku muka ce ba ma yi, sannan kuma sai ya ba mu abin da muke so. Ba ma don Allah yana tausaye mu mun isa, kai ka isa. Don haka in muna neman zaman lafiya arewa, wallahi sai mun koma wa Allah. Duk wanda yake neman zaman lafiya sai mun koma wa Allah. Amma in ba haka ba, waɗannan shugabanni marasa tausayi su za mu yi ta samu. Nan gaba ma sai an samu da suka fi su rashin tausayi, na rantse muku da Allah. In ba mu gyara ba, ai Allah ce mu gyara, sai shi ma ya gyara muna. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, aya ta 53 suratul Anfal. Allah baya canza ni'ima da ya mutane sai sun canza halayensu. Shine ni'iman da ya muna muka canza. Da Bahaushe amintacce ne, ya je kudu har ajiyan kuɗi ake bashi saboda amincewa da shi. Kuma ka je ka ga mai gadi ba a san ina ya fito ba fa, mai gadi. Amma ga mutumin kudu arne bai yarda ɗan uwansa ba, amma ya ɗauko ya ba mai gadi ɗan arewa saboda amana. Yanzu ba shi ka gani. Wallahi ya daina gadin kenan, ba ka sake ganin sa. Mun shiga wani yanayi, mun shiga one chance. Sai dai kawai Allah ya mana mafita, Allah ya ba mu ikon gyara. Yanzu da za a aje trailer ta kuɗi a ce haram ne ga ta nan, da Allah kada wanda ya taɓa. Kafin ya maka gani, ka ga yadda za ta ƙare. Allah ta'ala ka shirya da mu. Don haka shine Allah ta'ala yake cewa idan sun shiga wannan hali, da'awallaha mukhlisina lahu ddin, sai su kira Allah suna tsarkake addini gare shi, suna masu miƙa wuya zuwa gare shi. La in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. In ka fitar da mu daga wannan hali, za mu kasance cikin masu godiya da bauta maka. Allah ce falamma anjahum, lokacin da Allah ya tsiratar da su, idahum yabghuna fil ardi bighairi al-haqq, sai ga suna ɓanna, suna kutsa kai, suna izgili ba tare da haƙƙi ba, suna wasa da ayoyinmu. Ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum, ya ku mutane ku sani zaluncin da kuke wa kanku shine yake samun ku. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, Allah baya zalunta mutane komai, walakin an-nasa anfusahum yadhlimuna, sai dai mutane suke zalunta kawunansu. Duk abun da ga yana samun ka, kai ka ja shi. In ka ga ka samu kanka cikin fitina, ka je ka binciki kanka da kanka. Ko sana'a kake yi, kaga babu ci gaba, kaga hasara ta yawa, ya kamata ka je ka zauna. Lalle ɗayan biyu, ko dai alaƙar ka da Ubangiji ta yi muni, kila baka kiyaye dokoki na kasuwanci ba, baka zakka, baka kaza, ko kuma alaƙan ka da sauran bayinsa, kila akwai wanda kake zalunta. Wannan fa ba abu ne wanda yake da nesa ba. A nan Katsina fa aka yi wuta fa, kuna ganin shaguna kaf suka ƙone, aka tsallake shaguna guda biyu. Ana gaya wa mai sai ce wallahi ko ina ba zai je ba, shi ya san yana ba Allah haƙƙinsa, yana zakka, don haka wuta ba za ta ci masa shago ba. Kuma wallahi aka yi, kowa ya ga wannan ana yawo da shi. Ta tsallake, ya ce shi bai zalunci kowa ba, bai kuma hana haƙƙin Allah ba, ta ya Allah zai zalunce shi? Duk kasuwan kaf ta ƙone banda shagonsa guda biyu. Hatta roof da suka haɗa roof na ɓangaren sa dama ya ƙone, na hagu ya ƙone, amma ga nashi standard, bai yi komai ba. Kuma an hira da shi, ya ce Allah ya ce bai zaluntar kowa, ni ban zalunci wani ba, na tabbatar in dai ba mistake ba, babu haƙƙin wani a cikin dukiyata, kuma na tabbatar haƙƙin Allah na bayar, to ta ya zai ƙone man dukiya? Me na yi masa? Har gobe akwai mutanen kirki. Inna fi zalika la'aya.
To amma ba ma lura da irin waɗannan abubuwa, sai zo su faru su wuce. To kaga dai ya ce la in an yake cewa inna ma bagayukum ala anfusikum mata al hayatid dunya. Wannan fa rayuwa da kuke gani rayuwa ce, jin daɗi ne ƙanƙani na rayuwar duniya in an kwatanta da lahira. Thumma ilaina marji'ukum, sannan zuwa gare mu ne za a dawo da ku. Fa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, mu ba ku labarin abin da kuke aikata. Shine zancen Allah ta'ala, wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din falamma anjahum idza hum yabghuna fil ardi bighayri al. In Allah ya tsira da su ga suna fasadi a bayan ƙasa. Sai ya ce mai
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Inna ma matsalul hayatid duniya, sani dai kwatankwacin rayuwar duniya, in kuna so in misalta muku yanda yake in ji Allah, to gashi yanda yake. Kama in anzalnahu, kamar ruwa ne da muka saukar da shi in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, minas sama'i, muka saukar da shi daga sama, aka haɗa girgije aka yi ruwan sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, sai tsiro watan ƙwayoyin shuka da ke cikin ƙasa sai suka cuɗanya da wannan ruwan. Mimma ya'kulun nasu wal an'am, cikin abunda daga abunda mutane ke ci su da dabbobi. In an saukar da ruwan sama muka shuka masara, gero, dawa, shinkafa da sauransu, sai ya fito. Haka ma ciyawa daban-daban za ganta ita ma ta fito domin dabbobinmu. Shine mimma ya'kulun nasu wal an'am. Yace hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai lokacin da ainihin ƙasa ta riƙi ƙawarta, ta riƙi adonta. Yance Zukhruf yana nufin zinariyarta. Kaga komai ya koma kore shar, in ka duba sai ga komai ya kore kore shar, da kuma duk busasshiya ce. Wa zayyanat, kuma ta ci ado, ƙasa ta ci ado, duk inda ka duba ya baka sha'awa. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, masu wannan gona sai su tabbata, sai su fara zaton cewa su masu iko ne a kanta. Har sun fara lissafi, zan yi dame kaza, zan yi buhu kaza, zan yi kaza, in na sayar ma zan yi aure, zan sayi mota, zan sayi gida. An gama gorace gorace kaf, sai Allah ce ataha amruna, sai al'amarin mu sai ya zo mu wannan gona lailan aw nahara, ko da dare ko kuma da yini. Allah ya aiko wani iska, ko ya aiko wasu ƙwari, ko ya aiko waɗansu fari, ko kuma ya aiko ta tsutsa ta cinye dukkan gonar. Shine ataha amruna lailan aw nahara. Yace faja'alnaha hasidan, sai mu sanya wannan gona da wannan shuka gaba ɗaya ta koma busasshiya. Ka allam taghna bil ams, kai ka ce bata wadatu jiya ba, kai ka ce ba ita bace koriya a jiya. Sai Allah ce kadhalika nufassilul ayat, kamar dai haka ne muke rarrabe ayoyi, muke bayanin ayoyi liqaumin yatafakkarun, domin mutane masu tunani. Allah yana buga mana rayuwar duniya, ya buga mana misalin ta da shukan da muke yi, cewa wannan rayuwar da muke, Allah ya ce ba zai tayar da duniya ba sai duniya ta cika da ado. Kuma muna ganin irin adon da take ta cika da shi kullum. Kowa ya san shekarun baya, ya san an san bambanci da yanzu. A cikin motocin da muke hawa, da duk masu back axle ne. Aka zo aka fara shigowa, da motoci babu AC, aka shigo da masu AC. Yanzu sai ka isko wata mota ma da remote za ka tayar, da mura za ka yi kaza. In kana cikin ɗakin ka, ka tayar da ita, ka kunna AC ta yi sanyi kafin ka zo. In ma ka zo za ka fito, kafin ka zo kuma ka buɗe, ta buɗe ma ka shiga. Duk ba wa zayyana kenan ba. Ka shiga typing glass, typing mirror, typing kaza, typing, duk gashi nan komai typing. Kai Har ta kai ma an yi car without driver, ko ba a yi ba? Motan da babu driver. Wa zayyanat kenan. Ta riga ta cika da ado. In ka koma ɓangaren telefon, ko kun san ƙirƙirƙir, sai ka yi haka ya dawo, ka sake haka ya dawo, ka sake haka ya dawo, sai ka kira Nitel sun zo sun haɗa ma waya ake tona tun daga inda ƙarfe yake har zuwa gidanka. Yanzu ga mun koma wireless. Eh? Kana gida zamanka, ba wata waya da ta yi connecting naka da wani, tana sama cikin iska. Wannan ba ci gaba ba? Wayoyin ga sunan har na fitina ake ta yi. Eh? Fitina ga sunan daban-daban. Ko kun san Nokia 213 ke ko 110 take ko 2010, wadda ko buga ta kai ƙasa ka kwashi kayanka. Eh? Kafe ta ba an yi Suraya take ko menene? Wata mai nauyin nan. Eh? Su Motorola duk suna ina? An rola su. Mu haka za a rola mu ai. Yanzu ma ana yayin ku ba, wata ran wallahi za a yi, ba a yayin ka. Yadda kaga yayi na ta tafiya haka ake yi. Nan gaba ma sai an yi wayar da babu, ba a buƙata. Nan gaba motocin ba irin waɗannan ba. Kullum sabon modernization ake yi. Jiragen sama an yi modernizing nasu. Eh, yanzu har an yi wanda ba su da matuƙa za su tafi su kai su dawo. To haka ma duk abin da ka sani an yi modernizing nashi. An koma gidajenmu an yi modernizing nasu. Komi yanzu ya koma remote control. To har ƙwaƙwalwa ma an yi modernizing nata. Yanzu ba ka buƙatar karatu. Yaranmu ga su nan sun koma ba su iya rubutu ba, saboda ba a rubutu. Yanzu shikenan da an ba shi assignment sai Google. Sheikh Google kenan. Duk abin da ka ce kama sai ya kawo maka. Kaga babu zancen library. Shekaran jiya na bi ta Zone 4, na ga National Library, sai ce Allah ka sarki, da kenan. Yanzu library ya koma a cikin waya. Shi yasa ƙwaƙwalwa ma an yi modernizing nata. Shi yasa ƙwaƙwalwa ba komai ciki sai Sheikh Google. To ire-iren wannan abubuwa su ne Allah ta'ala ke cewa hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai lokacin da ƙasa ta riƙi zinariya ta, wa zayyanat, ta ci ado, an gama ƙawata ta, ataha amruna, sannan al'amarin na tashin kiyama zai zo mata. Faja'alnaha hasidan, sai ta kuma rusasshiya, busasshiya, ka'an lam taghna bil ams, kamar ba ita bace duniyar jiya, an gama da ita. Haka duniyar za ta ƙare. Kai ma karan kanka ka je ka duba, kai ma kamar shuka ne. Yanzu ka je ka samu ɗanka. Yanzu idan kullum idan zan kwatanta rayuwar duniya, sai in kawo hannuna, in kawo na yarona, sai ce the difference is clear. Kai ma ka san ba ɗaya ba ne, fuskarsa ba ɗaya da taka ba, jininsa ma ba ɗaya da naka ba. Kai ma kuma ka yi zama haka. Yau an gashi gare ka girma har an tsufa, farin gashi ya fara fitowa, an fara rauni, kunni ya fara rauni, ido ya fara rauni, ka nemi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ƙafa ta fara rauni, kila tsayuwan da kake da yanzu ba ka iya yin sa. To shine ke nuna mana irin yadda rayuwar duniya take. Haka tsufa zai zo ya gurgunta ka, ya karya ka. Shi yasa aka ce da tsufa da mutuwa suka dinga wai ja in ja. Mutuwa tana cewa ka banni in gyara maka shi. Ya ce, "Ki banni da shi kawai, ni ma na ishe shi." Tsufa kawai ya ishe ka. Wallahi tsufa yana kaiwa lokacin da mutum zai roƙi mutuwa ya rasa ta. Ba ga Ɗantata, Amin Ɗantata tana roƙon mutuwa a yanzu. Shi da kansa ya ce kuka yake yi, ya ce duk kaf Najeriya yanzu babu age mate ɗinsa. Da haka babu abokin tattaunawa, ga kuma kuɗi an tara. Kuma mutuwa yake so ta zo, ta ƙi zuwa. An kashe over 90 years. Duk abokan da yake suka taso tare, su Ado Bayero, su Isiyaka, duk an tafi. Duk an tafi. Shi yana kenan ya ce a masa addu'a Allah ya sa, a masa fata ya gama lafiya cika da imani. So tsufa kaɗai ya ishi ɗan adam. Wa zayyanat shine ka kai samartaka. Shi yasa nake tausayawa 'yan mata da samari. Kaga in tana yarinya tana wani hurar iska, tana jiji da kai. Kamar da ɗaya duniya ba can za a je ba. Eh? A fa'alla babe ne, shekarun baya, akwai wata yarinya.
Duk sanda na shigo aji sai tana ta cincin gam. Ai mata magana da ƙi, ai mata magana. Kwaran sai ta yi aure. Ranar sai ga ta ciki ya shiga, ciki ya sa ta, sai ta koma ta yi shiru. Na ce ya ta ce ban jin an ce Allah ya saka mai da alkhairi. Ya taya mu aiki yayi. Na ce na cin gam. Cin gam ya tafi wanzayya. Tun ba a je ko ina ba. To yanzu a haifu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, shikenan kuma an zama ya gwalgwala. Ko an ce ki yi wannan yangar ba za ki yi ba. Kai ma ko an ce ka yi yangan da kai jiya ba za ka yi ba. Shi yasa ka taka duniya a sannu. Duk abin da kake gani a jikin waɗansu ba fa sayawa suka yi kasuwa ba, samun saye. Kuma ba don suna so ba. Da Allah duk cikin akwai wanda ke son tsufa. Ina ce da wannan kwaskwarima da muke don a kawo da shi ne. Eh? A shafa wancan, a shafa wancan, shi kuma ya kutsa kai. Ya ce sai ya shiga. Kana ƙoƙarin kawo da shi yana ƙoƙarin kutsa kai. Ai ba sayarwa ake a kasuwa ba, shi da kansa yake zuwa. So shi yasa aka ce ka girmama mai furfura in ka gan shi, don ba a sayar da ita a kasuwa wallahi. Ba a sayarwa a kasuwa. Ko ka je ka saka ba taka bace, ba ta kama da taka. Sai shine wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Lokacin da ƙarfi ya zo maka sai kana ganin cewa ba wanda ya isa. Har iyayenka ma kana masa wani gani gani cewa ba su waye ba, su na da ne. Amma kai ma kana zuwa lokaci zai zo ka koma irin su. Shine yake cewa kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Hake muke rarrabe ayoyi muna bayanin su ga mutane masu tunani. Ku yi tunani, duniyan nan ba abun dawama ba ne. Abu ce temporal, kuma jin daɗin ta duka duka bai wuce shekara 20 ko 25. Domin daga sanda kake yaro har ka kai shekara 15 baka san daɗin duniya ba. Sai ka balaga. Kuma in ka balaga sai ka zama haukaci. Yanzu sha'awa ce kuma damunka, ina za a kawar da ita? Ka zama kamar wani bosoro, duk inda kai kai sha'awa. Shikenan kuma ana nan ana nan kana ganin iyayen ma ba su waye ba. Shikenan sai tsufa kuma ya zo maka. Kai ma ka koma yanda suke a da. Shikenan an gama. An gama. Duk abun da kake takama da shi a da yanzu babu shi. Tsufa ya zo, ga dukiyar, ga komai, amma kuma ba ta da amfani gare ka. Ga matar, amma ana zaman zubarwa a buta. To me amfanin rayuwar? So wannan ita ce rayuwar duniya. Shi yasa ce yana tunatar da mu, yana mana bayani ne liqaumi yatafakkaru, ga mutane masu tunani. Shi yasa Ibnu Taymiyyah yake cewa duka duka a rayuwar duniya fa abubuwa guda biyar kacar kake buƙata. Duk abin da zaka tara ko a duniyan nan baka wuce abubuwa guda biyar. Na farko, abin da zaka ci da abin da zaka sha, tufafin da zaka saka, gidan da zaka zauna, abun hawan da zaka hau. To bayan su kuma sai me? Akwai wasu abubuwan kuma? Babu. Sai matar da zaka aura, ita ce ta biyar. To idan Allah ya raya ka kai shekara 100, duk waɗannan abubuwan ga su ba su da amfani gare. Shekara 100 kacal sai ka isko abincin da da kake ta tunanin zaka ci yanzu kuma gashi baka iya ci da yawa. Ruwan ma ake lallaɓawa. Riga wannan in ta yi nauyi baka iya saka ta. Mota ma sai an riƙa ka a saka ka. Balanta a cika aure budurwa, an baka aiki. Sai dai ta zo neman kuɗi kawai, ta raka ka kabari ta jadala. Amma kai ka san cewa ta fi ƙarfinka. So ire-iren wannan duk yana cikin misalai da Ibn Taymiyyah ke bayarwa game da rayuwar duniya. Rayuwar duniya ba komai bace. Wannan aya tana da ƴan uwa daban-daban a cikin Suratul Kahfi. Akwai ɗaya, wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fahtala bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. A cikin Suratul Hadid sai Allah ta'ala ce wa'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Sai ce kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Duk wannan misali Allah yake ba mu. Kusan rayuwar duniya ba komai a cikinta, inji Allah. Face wasan yara, wa izgilin samari, sai kuma alfahari, na fi ka kuɗi, na fi ka mota, na fi ka ilimi, na fi ka kaza.
Kuma duk abin da kai ce kafi wani, waye kai ka ba kanka? Duk kuma ni dan adam yana bani mamaki. Kafi ni kaza, to kai ka ba kanka? Ba kai ka ba, domin na alfahari da ba naka ba. Wanda ya baka kuma zai iya bani. Jarraba ni ya hana ni ya baka. Amma ka zo na fi ka kaza, na fi wani kaza, na fi wani kaza. Mijina ya fi naki, to sai me? Waye baki mijin? Allah. Ita ma kuma wani ya fi nata, ko ba haka ba? Sama sama ma da samanta. To menene alfahari? Wa takathurun fil amwali wal aulad, da ƙoƙarin tara dukiya da a ce nafi kowa dukiya. Eh, nafi kowa dukiya, nafi kowa gida mai kyau. Allah ya ji kan mai da rabe, aka ce ba Kwantagora babban abokinsa ne, sai ya gina gida a Kwantagora, sai ya gayyaci mai da rabe ya zo a zo za a yi commissioning. Da mai da rabe ya je ga gida, shi ya san gidansa na Maiduguri har yanzu babu irinsa a Najeriya. Har yanzu a Najeriya babu irin gidan mai da rabe. Da ya zo ci, bako kashe ka gina gida, kashe ka gina kurkin kaji. Yau dukkan su ba ko ɗaya a duniya, duk sun tafi, da mai akurkin kaji da shi mai quality duk an tafi, kuma ana can a baiwa Allah ansa. To wannan shine rayuwar duniya, a gama a tafi. So ka nemi shiri da Ubangijinka tun kafin lokaci yayi. Shi kaɗai ne zaman ka lafiya, zaman ka lafiya da wannan duniyar, ka zauna da Allah lafiya, ka zauna da bayinsa lafiya. Kar ka zalunci Ubangiji ka ce za ka saba masa dokokinsa, kar kuma ka zalunci bayinsa na mutuncinsa, dukiyarsa da sauran abubuwa, sai ka fita lafiya kalau. Amma matuƙar baka yi haka ba, to kana cikin fitina ta duniya. Allah ya tsare mu. Sai ya ce me?
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Wallahu yad'u ila daris salam, Allah na ainihin kira zuwa ga gidan aminci. Ina ne gidan aminci? Shine aljanna. Duk inda zaka zauna a duniyan nan babu aminci sai aljanna. Wallahi ba inda aminci yake sai ka je aljanna. Duk inda kake tunanin aminci babu shi, kake tunanin tsira babu ta. Gida ɗaya ne ke da aminci, shine aljanna. Allah ka ba mu ita. Daris salam, yana kira zuwa ga darus salam, bi ma'ana yana kira ku zo ku bauta man da in ba ku gida mai aminci. Duniyan nan ba ta da aminci. Ku zo ku yi man abun da nace ku yi, sai in ba ku aminci na da gida wanda yake cike da aminci. Wa yahdi man yasha, kuma yana shiryar da wanda ya ga dama, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya mai kakkiya da za su kai shi gidan aminci. Kaga kira daban, shiryawa daban. Ya kira ku gaba ɗaya, amma in kun zo ɗin ma kun karɓa kiran, sai wanda ya ga dama zai shiryar da shi zuwa ga mai, zuwa ga hanya mai kakkiya. Shi yasa Allah ya ba musulmi wannan addu'a, kullum muna karanta ta sau 17 a cikin sallolin farilla: ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu hanya mai kakkiya da za ta kai mu aljanna. Shine wai hadi man yasha ila siratin mustaqim. Sai ya ce me?
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allahumma ij'alna minhum.
آمين.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce lillazina ahsanu, lalle waɗanda suka kyautata ayyukansu, alhusna, suna da kyakkyawan sakamako, wa ziyadatun, da kuma ƙari akan wannan sakamakon. Wala yarhaqu wujuhuhum qatrun wala dhilla, ƙura ba ta taɓa fuskan su, haka nan kuma fuskan su ba sa samun ƙasƙanci. Domin wani da ka gan shi ka san yana cikin damuwa, to ‘yan aljanna babu alamar damuwa tare da su. Ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne mutanen aljanna, hum fiha khalidun, kuma sa su dawwama a cikin aljanna. Allah ka sa muna ciki. Malamai sun yi mai wannan aya fassara guda biyu. Wasu ka ce lallazina ahsanul husna, wanda suka yi kyautata ayyuka suna da kyakkyawan sakamako, ita ce aljanna. Wa ziyadatun, da kuma ƙari. Sun kafa hujja suka ce ƙarin ana nufin ƙarin lada. Suka kafa hujja da ke ayan da ke cikin suratul an'am. Allah ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki yana da ninki 10 irinsa.
Kenan ba 10 ya kamata a baka ba, an ninninka an baka, shine ziyada. Wannan shine fassara ta farko. Amma fassara mafi inganci wadda ta fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine lilladheena ahsanul husna, wanda suka kyautata suna da kyakkyawan sakamako, wa ziyada, da ƙari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ainihin Ubay bin Ka'ab ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an hadhihi al-aya, game da wannan aya lilladheena ahsanul husna wa ziyada. Fa qala, sai annabi ce al-husna hiya al-janna wa ziyadatu an-nadhr ila wajhi Allah azza wa jalla. Ƙarin shine kallon fuskan Allah tabaraka wa ta'ala, ganin Allah shine ƙarin shiga aljanna. Ina fata an fahimta. Haka ma a cikin hadithin Ka'ab ibn Ujra, shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lil ladina ahsanu husna wa ziyada, qala az-ziyadatu hiya an-nadhr ila wajhi ar-rahman azza wa jalla. Ganin fuskan Allah Tabaraka wa ta'ala shine ƙarin. A cikin hadithin Suhaib ar-Rumi radiyallahu anhu ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tala hadhihi al-aya. Manzo Allah wata rana ya karanta wannan aya lil ladina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka kyautata aiki suna da kyakkyawan sakamako, wa ziyadatun, da kuma ƙari. Yace aljanna ita ce alhusna, az-ziyadatu kuma ita ce ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Faqala, sai annabi ya ce idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan 'yan aljanna suka gama shiga aljanna, wa ahlun narin nara, 'yan wuta suka gama shiga wuta kuma, nada munadin, sai a sa mai sanarwa ya sanarwa. A wata riwaya ya ce idza kana yawmul juma'a, za a bari sai yinin juma'a ya zagayo, fi hinin yabruzu ilaihi ahlul juma'ati ila juma'atihim, a cikin irin lokacin da masu zuwa juma'a ke zuwa juma'arsu, nada munadin, sai a sa mai kira ya sanarwa, ya ce watan ya ce ya ahlal jannati, ya ku ‘yan aljanna, inna lakum inda Allahi maw'idan, lalle kuna da wani alkawari a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, yuridu an yunjizkumuhu, yana son ya cika muku wannan alkawari. Fa yaquluna wa ma huwa? Sai su ce ah, wani alkawari kuma? Alam yuthaqqil mawazinana? Ah, Allah ba ya nuna ma'aunan mu ba, an auna ladan mu tafi zunubin mu yawa. Alam yubayyid wujuhana? Allah bai ainihin sanya, bai haska fuskar mu ba. Yace wujuhu yawma idin nadira, ko wasu fuskoki a ranar nan masu me, masu ainihin haske ne. Wujuhun yawma idin musfira dahikatun mustabshira, wasu fuskoki masu murmushi ne, masu ainihin haske ne a fuskar su. To shine alam yubayyid wujuhana, alam yudkhil aljanna, ashi Allah bai riga shiga da mu aljanna ba? Abubuwan nan uku ai sun isa, wani kuma alƙawari ya rage? Ina fata an fahimta. Wa yanjizna minan nar wajirna minan nar, kuma Allah ya tsira daga wuta. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ce fa yakshifu Allahu lahumul hijab, sai Allah ya sa a cire hijabi tsakanin su da su. Fa yanzuruna ilaihi, sai su kalli Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa wallahi ma atahum Allahu shay'an ahabbu ilaihim minan nazar ilaihi, wallahi Allah bai ba su wani abu da yafi soyuwa zuwa gare su kallon Allah a wajen. Kallon Allah yafi shiga aljanna daɗi, shine az-ziyada. A wata riwaya ta ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce kafin har Allah ya bayyana sai ya ainihin sa an gayyace su, ce inna rabbakum tabaraka wa ta'ala yastazirukum, lalle Ubangijinku tabaraka wa ta'ala yana gayyata ku ziyara. Allah yanzu ko bila aka ce ana gayyata ka ziyara, ai ka san ka zama babba, ko ba haka ba? Na kiran ka za ka yi mai ziyara, ka kwaso bola kuɗi. So yastazirukum, yanzu ubangijin ne yake gayyata ku ziyararsa. Hayya ala ziyara, ku yi gaggawa zuwa ga ziyara. Shikenan an riga an shirya masauki, manabirun min nurin wa manabirun min zahabin wa manabirun min fidda wa manabirun min lu'lu' wa manabirun min zabardaj wa manabirun min kaza wa kaza wa kaza. An riga an shirya kujeru, akwai kujeru na zinari, akwai na haske, akwai na zinari, akwai na azurfa, akwai na ainihin jarafite, akwai na diamond, akwai na wane ne, dukkansu kowa gwargwadon imaninsa, gwargwadon kujerarsa.
To Allah na tuba, ko a stadium ai gwargwadon kuɗin shashagalin ka, in baka biya VIP ba za ka je ne? So akwai VIP ma a can ɗin, wajen ganin Allah ma akwai VIP. Shi yasa turawan nan da kuke gani, wallahi munafika Allah sun fi mu sanin Qur'ani. Ka je ka kalli stadium, duk abin da manzo Allah ya ba da labarinsa na ganin Allah cewa ba wanda zai tare wani, shi suka yi. Annabi ana tafiya lailatu tamam, ainihin watan wata ya zama complete cycle, sai ya tsaya, sahabbai suka tsaya, sai ce: "Atarawna hadha al-qamar? Kun ga wannan watan?" Suka ce: "Eh ya Rasulullah." "Atabaguna fi ru'yatihi? Kuna turere ne wajen kallonsa?" Suka ce: "A'a." Yace: "Fa innakum satarawna rabbakum mithla ma kama tarawna hadha al-qamar lailatat tamam." Yadda kuke ganin wannan watan complete cycle, ba ka turere ne, haka za ku ga ubangijin ku ranar kiyama. Ba wanda zai ce ka tare man. To yan stadium ana kallo, akwai wanda zai ce ka tare masa? Kowa yana zaune, kuma yadda mai VIP ke kallo haka ke kallo. Ko mai VIP yana da wani abu daban da kai? In an jefo ƙwallo, shi tashi zai ganta ta zama wata iri ce daban? Babu. To haka za a je a zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda suke akan kujerar zinare ba sa hasadan masu haske, wanda suke kan ta azurfa ba sa hasadan masu wancan. Kowa yana jin cewa eh ma ya isa. Ba hasada a cikin aljanna. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Mun riga mun cire hasada da kyashi a cikin zukatan mutane. Haka baka ganin ni'ima a wani kai hasadarsa. A duniya ake hasada. A duniya ma Allah ya raba ka da hasada, Allah ka samu kwanciyar hankali, sai ka yi bacci. Amma in kana neman ɗan wahala, ka samu ɗan hasada. Kullum cikin wahala yake. Ko tusa ya ji bai wari, sai ce wannan tusa an ci abinci mai kyau, sai ya bakin ciki. Wannan mai amfaninsa? So an cire hasada. Haka za a je, kowa ya je zauna. Kana zuwa, mala'iku za su yi directing naka: "Your Excellency, ga mazauninka." Gashi an rubuta, an rubuta sunanka, hajiya wance ga seat ɗinki, Alhaji wane ga seat ɗinka. Kowa ya je ya zauna, ana jiran wa? Rabbul Izza. Daga nan kawai waja almalaku saffan saffa, sai mala'iku zo cikin sahu suna fareti. Kaga duk wannan shine sura suke kwaikwayo da shi. Kafin zuwan His Excellency ba haka ake ba? To kafin zuwan oga kwata-kwata, mala'iku sun iso. Daga nan sai a kawo al'arshin Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ka kawo al'arshinsa. Hamalatul arsh suna ɗauke da ita, mala'iku na ɗauke da al'arshin Allah, fadar mulkinsa. An zo an aje, amma akwai curtain, akwai labule tsakaninmu da Allah, akwai hijab, ba ma ganinsa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce: "Assalamu alaikum ya ahlal janna. Aminci Allah ya tabbata gare ku ya ku ‘yan aljanna." Annabi ya ce, to mu kuma tun da shi ne assalamu ɗin, ya za mu mai masa da assalam kuma? Shi ne fa ya ce amincin nasa ya tabbata gare mu, to mu kuma za mu ce aminci kuma ya tabbata gare shi? Sai dai mu ce: "Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram." Allah kai ne aminci, aminci daga gare ka yake zuwa, albarka ka ta yawa ya abocin girma da ɗaukaka. Sai ce: "Ya ibadi, ya ku bayina, sa usmi'ukum afdalu sautin ala mustawal mala'ika. A yau ɗin nan zan je da ko sautin da ya fi na kowa daɗi a cikin mala'iku." Watan sai an ɗan cashe ta kwan. Eh mana, sai an ɗan cashe. Ah to gayyata mu aka yi fati, ya za a yi fati kuma ba a ɗan casawa? Ce banki zan je da ko sautin da ya fi na kowa daɗi a cikin mala'iku. Sai Allah ta ce, ya ce: "Ya Israfilu majjiduni, ya kai Israfil, tashi ka girmama ni." In Israfil ya kama wannan ƙahon wanda yake busa, ya busa, ya busa, ya ce qata ala kulli malakin salata. Kowane mala'ika sai ya koma position nasa, kowa ya je ya kame. An yi tsit, daɗi ya ishi ‘yan aljanna. Sai ya ahal aljanna, ba'dain sa'usmi'ukum afdalu sautin ala mustawal bashar. Zan kuma jiyar da ku da sautin da ya fi na kowa daɗi a cikin mutane.
Ya ce ya Dawudu majjiduni, ya kai Dawud, tashi ka girmama ni, tashi ka yabe ni yadda ka saba yabo, kama kunta tumajjiduni fi dunya. Li'anna Dawud alayhi salatu wassalam utiya sautan kana idha qara'a wa rattal tusabbihu ma'ahu al-jibal wal bihar wal mala'ika. Annabi Dawud an ba shi sauti daban-daban daban-daban har guda 70, kuma ba sautin da bai da daɗi. Guda 70 wanda yake karatun Zabura, domin Zabura ba littafin hukunci ba ne. Allah ya bayi Zabura kawai don ya yabi Allah, waƙe ne a ciki kawai na yabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan ya zo yana karanta shi, dabbobi ma zuwa suke suna saurare, duwatsu ma suna maimaitawa, hatta teku ma yana kaɗawa saboda sautin Dawud. Ya ce majjidni kama kunta tumajjidni fi duniya, tashi ka yabe ni kaman kirari, ka yabe ni kamar yadda kake. To ina su Rarara, ga babanku, ga masu yabon Allah, ka can kana ɓata lokacinka. Da haka Annabi Dawud ya ce idan ya yabi Allah, ya yabi Allah, shikenan duk 'yan aljanna sai su kamar sun suma saboda daɗi. Ka san akwai waƙar da kana jin sai ka ji idon kana lumshewa saboda zaƙin muryar. Eh? Kana ganin kawai mutum yana saran Indiya yana wani abu haka. Wanda daɗi ne. To ballanta sautin Dawud. ‘Yan aljanna kamar sun mutu saboda daɗi, kowa kamar ya suma. An yi tsit, sai Allah ya sake magana, ya ce ya ibadi, ya ku bayina, saluni, ku roƙe ni mana, ku roƙi abin da kuke so. Sai mu ce ma za nas'aluka ya rab wa qad askantana aljanna. Me za mu roƙe ka ya Ubangiji bayan ka riga ka shigar da mu aljanna? Alam tubayyid wujuhana, ka haskaka fuskan mu. Alam tuwaqqil mawazinana, ka riga ka sa ma'aunin mu sun yi nauyi, ka shigar da mu aljanna. Ai babu abin da rage ya Ubangiji, komai mun ji. Ce ya ibadi saloni fa hadha yawm mazid, ku roƙe ni yau ne yini ne na ƙari. Ma za nas'aluka ya rab faqad askanta aljanna, me za mu roƙe ka ya Ubangiji, ka shigar da mu aljanna. Sai ya sake maimaita ya ibadi saluni fa hadha yawm mazid, wannan shine yinin ƙari. Daga nan sai Allah ya muna inspire, sai mu gane ah, wai magana muke ina mai yin ta ne. Sai mu ce rabbi wajhaka, ya Ubangiji fuskarka, arina nanzur ilaik, nuna mana fuskarka ya Ubangiji. Sai Allah ta'ala ya umarni sai a janye hijabin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laula annahum qad kutiba alaihim Allah yastarqu lastaqu bima gasha min nuri. Ba don Allah ya ce ya alƙawarin ba za su ƙone ba, da wannan hasken ya sa duk sun ƙone. Hasken Allah kawai. To shine lil ladina ahsan husna wa ziyada. To ganin Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi shiga aljanna daɗi. Ya fi shiga aljanna daɗi. Ah, to ko a duniya yanzu misali an ce okay, Bola ya gayyace ka, an baka ɗaki a cikin bila, kana zaune komai kake so a kawo maka. Da Allah ganinsa bai fi baka gan shi ka ba za ka ƙara jin daɗi ba? Ballantana malikal mulki dhul jalali wal ikram. An gama tattaunawa, yanzu an gama fati. To kun san abun da zai biyo baya? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ahlal janna, me kuke so kuma bayan kun gane? Sai su ce radina an kafar da anna, ya Allah mun yarda ka yarda da mu. Sai Allah ce raditu ankum ya ahlal janna, ni ma na yarda da ku, ba zan sake fushi da ku ba abadan, kuma babu sauran mutuwa. Aljanna za ku dawwama a cikinta, ba mutuwa, ba bacci, ba ainihin hamma, ba atishawa, ba kashi, ba fitsari, ba komai, ba sallah, ba salati. Ko Qur'ani za karanta sai karanta don nishaɗi, amma ba wai don a baka lada ba, an gama aikin lada. Wannan ranar sakamako ce. To sannan sai a ce yan aljanna su koma gida. To a nan kuma sai rai ya ɓaci, ya Ubangiji a ban mu nan mana, gidan nan ba ma son shi, mu zama mai ta kallon ka ya fi mana alkhairi. Saboda son Allah da muke da ƙaunarsa da shauƙi nasa, mun fi son mu zauna mai ta kallonsa bisa ga kuma gidajen aljanna.
Sai Allah ta'ala ce ku yi haƙuri. Ku je a cikin aljanna akwai ƙofa ta musamman wadda in kuna so ku ganni kawai ku kalli ƙofar. Shine athar ke cewa lil mu'mini dakhil aljanna arba'atu abwab. Kowane mu'mini yana da waɗansu ƙofofi guda huɗu kamar screen. Ƙofa ce amma screen ne a wajen. In aka kalla ana so su buɗe, mutane shigo su buɗe. Amma abin da ke ciki kafin ya shigo sai ka gan shi. Ya ce babul awwal, ƙofa ta farko, babun yadkhul alaihi zuwaruhu min al mala'ika. Ƙofan da masu kawo mai ziyara daga cikin mala'iku ke shigowa. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum wa ni'ma uqbad dar. Mala'iku na shigowa koyaushe suna gaishe mu. Aminci Allah ya tabbata gare ku ya ku yan aljanna. Ku kan kun ji daɗin ku, ɗibtum kun ji daɗin ku. Albabu Thani, ƙofa ta biyu, babun yadkhulu alaihi minhu azwaju min al-hurul ain. Ƙofar da matan hurul ain ke shigowa. Wa zawjatud dunya, kuma matan duniya. Da ya kalla suna nan ga sunan a bayan screen, ga sunan sun jera. Kawai da yana so shigo sai shi shigo. Sai su shigo. Amma ki sani ke ce uwar gida a cikin aljanna. Kuɗin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ce a gaya muku inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara. Kar ce to ni ina namu. Annabi ya ce duk wanda take da mijinta ya shiga aljanna, ta shiga aljanna, sai su shiga tare. Wanda ta aure mace miji fiye da ɗaya, a wata riwaya aka ce za a ba ta zaɓi wanne take so su zauna tare da shi. A wata riwaya aka ce na ƙarshe za ta zauna da shi. So amma Allah ba zai bar matan duniya haka nan ba, ya ce inna ansha'na hunna insha'a, za mu sake ƙaga halitta su ƙagawa, za a sake samfurin halitta ki sabo na model na wannan shekarar, don su old model ne sun daɗe a cikin aljanna, yanzu za a yi new model. Idan an yi kiyama 2025 shikenan ke model 2025 ce, su kuma an daɗe shekaru masu yawa. Allah ce zai sake panel beating nake, sake ƙirga ki, a sake kin fi matan aljanna kyau. New model, sannan ku new models. New models. Inna ansha'nahunna insha, kuma ce faja'alnahunna abkara. Za mu mai da ku budurwaye, ku zama ƴan mata virgin, uruban ataraba, kuma zama tsarar juna, tsawon su ɗai, komai nasu ɗai. In ban da shi mijin a cikin aljanna ba wanda ke gane bambanci tsakaninsu. Amma in sun kai su 1000, shi ya san wance, ya san wance, ya san wance, amma kowa bai iya gane tsawon su ɗai, fuskar su iri ɗaya. Waja'alnahunna abkara uruban ataraba. To kaga ta ƙofar nan za su bi. Sai ce albabu thalith, ƙofa ta uku kuwa, babun bainahu wa bain ahlin nar. Ƙofar da ke tsakaninsu da ƴan wuta, yaftahuhu idha sha liyanzura ila ahli an-nar yu'adhabun. Yakan buɗe wannan ƙofa ya kalle ta in yana so, don ya ga yadda ake azabtar da ƴan wuta, li ta'azuma indahu ni'matullahi fil janna. Domin ni'imar Allah ta ƙara girmama gare shi a cikin aljanna. Min babi wa bi diddiha tu'rafu al-ashya, domin baka sanin matsayin abu sai ka kawo kishiyarsa. Dan aljanna ma in ya kalli ƴan wuta sannan zai ƙara gane ni'imar da Allah ya masa. Albabu rabi, ƙofa ta huɗu, babun bainahu wa baina daris salam. Ita ce ƙofar da ke tsakaninka da gidan tsira, shine fadar Allah. Yaftahu idha sha liyatamatta bin nazar ila wajhi Allahil karim. Yana buɗe ta idan ya ga, ya ji daɗin kallon Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ya kalla sai ya ga Ubangiji, Ubangiji sannu mun gode. Allah sannu mun gode, mun gode, mun gode. So duk sanda kake son ganin Allah zaka gan shi. Sai a ce ‘yan aljanna ku koma, akwai wata hanya ta ganin Allah tabaraka. Shine lillazina ahsanu husna wa ziyada. Waɗanda suka kyautata aiki suna da kyakkyawan sakamako da kuma ƙari. Wa ziyadatu hiya an-nazar ila wajhi Allahil karim. Ƙarin shine me? Shine kallon fuskan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka sa muna ciki. Wala yarhaqu wujuhahum qatrun wala dhilla. Ƙura ba ta lulluɓe fuskansu, haka nan ƙasƙanci baya rufe fuskansu. Ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne mutanen aljanna, hum fiha khalidun, kuma za su dawama a cikinsu. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskuren sa Allah ta'ala ka gafarta mana.
Wannan mai tambaya ta ce, "Please pray for our cat. He has not returned home for the past 5 days." Allah ya dawo da shi. To kyanwa, da Allah ki dawo. Allah ya dawo da shi. Allah ya dawo da shi. Ka san irin wannan dabbobin akwai shiga zuciya kamar 'ya'ya. Kila ya shiga zuciyanta ne. Kaga kwana 2 baya nan, kwana 5 ba a gan shi ba. To muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dawo da shi. Tace he has never done this before. Bai taɓa yin haka ba. Allah ya sa a gan shi, kuma Allah ya dawo da shi lafiya. Mene, malam, an ce idan mace tana jinin al'ada ba ta zuwa wajen tafsiri. Ba gaskiya ba ne. Mai jinin al'ada masallaci ne ba ta shiga. Faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Inni la uhillu masajid li ha'idin wala junub." Ni ba na halartar da zaman masallaci ga mai haila ko mai janaba. Amma in ba nan ba, nan hall ne, ba masallaci ba ne. Ko da masallaci ake yi, ya halatta ta tsaya daga waje ta saurari tafsiri. Har ma malaman tarbiyya wato suka ce in ya zama lalura, kamar tana wajen ruwa ya fara, ya zama lalura, sai ta shigo ciki, babu laifi. Allah ya sa mu dace. Da Allah a saka yaro na addu'a, Allah ya biya mashi basussukan shi, kuma Allah ya yi mashi albarka, kuma ya buɗa masa mafi alkhairi, kuma Allah ya dawo da shi lafiya. Muna roƙo Allah Ta'ala ya albarkaci kasuwancinsa, ya biya masa bashi, ya dawo da shi lafiya. Muna roƙo Allah Ta'ala ya albarkaci zuriyar mu baki ɗaya. Allah ya tsare mu daga dukkan sharri. Surukina ba shi da lafiya, a taimaka mun da addu'a da ni da 'yan uwa musulmi gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙo Allah Ta'ala ya ba shi lafiya. Allah ya ɗaga kafaɗunsa shi da sauran 'yan uwa da ba su lafiya a gida da asibiti. Allah ya ba su lafiya, ya yaye masu duk abin da ke damunsu. Ta ce, Allah gafarta malam, ina bara addu'a, Allah ya jarabce ni, mijina ba lafiya. Sannan kuma Allah ya jarrabce ni da ‘ya'yana dukkan su huɗu suna shaye-shaye. Hatta yanzu ƙaraminsu ma ya fara shan sholisho, wadda babbansu ne ya koya musu tsakanin watan na tsakiya ya koya ma na tsakiya, shi kuma ya koya wa ƙaramin. Ina so idan da inda za a kai mu don a samu ceto, to Allah Ta'ala ya shirya mana su, Allah ya raba su da shaye-shaye. Kila bayan Ramadan idan kina da wayata zan bincika insha Allah, sai mu ga abin da Allah zai taimaka mana da shi. Allah Ta'ala ya yaye musu, Allah ya yaye musu, Allah ya shirya mana zuriyar mu. Da Allah a yi wa yarinya ta addu'a, Allah ya ba ta lafiya, don ko da ta tashi da safe duk bayanta da ƙuraje. Allah Ta'ala ya warkar da ita. Allah ya ba ta lafiya, ya yaye mata wannan ƙuraje da duk abin da yake damunta. Assalamu alaikum warahmatullahi. May Allah bless you immensely. Amin. While praying Salatul Tasbih, I realized I made an omission. How should I correct it? Well, there are different opinions of the scholars. Some are saying if you omit one of the tasbih, either in the ruku or sujud, then subsequent step, you bring it in. Instead of doing 10, maybe you forgot to recite it during ruku, and you rise from ruku, then while standing, instead of 10, you recite 20. Some are saying you are going to perform qabli because you have missed part of the tasbih. And each one of them has a reason for that. You can follow any one of them that you are comfortable with. My boss is a Christian, and she has been very nice and caring. She usually sends me Ramadan greetings. I don't want to send her Easter greetings as it is haram. Kindly advise me on what to do, please. Well, greetings does not mean that you must include Easter or whatever. If you say good morning, wishing her all the best, all the wishes, alhamdulillah. Either on Easter day or outside the Easter period, you can still send us the same greeting. There are many greetings that does not consist of this Easter greetings. You can still send it to her, wishing her all the best. You are not wishing her for the Easter, but in your mind, you are wishing her the best, maybe one of the best for her to revert to Islam. I'm glad you brought the issue of un-Islamic marriage. Even the mothers are not left out, that they will Shamelessly dance with the bride with heavy makeup. And this moment, the hijab and salat are off their mind because event is fixed around prayer time. Must we imitate the horrible? Okay, let us fear God. To wannan nasiha ce daga yar uwa cewa mu ji tsoron Allah. Yadda auratayya muska lalace ɗin nan, an waye gari iyaye mata sun zama involved. Ke ci kwalliya kamar wata burtuntuna, yarke da ɗan sauranta, ke kuma kin je kin shashafa abubuwa su foundation su wane da sauran rafta da kwano duk a buga tunda an yi foundation. Ai kamata yake kame kanki. Ba wanda ya ce dole sai ka yi abun nan, albarka fa ake nema. Waye aka ce dole sai kin wannan shigar ko kin wannan kwalliya za a samu albarka? Ki tsaya inda Allah ya ajiye ki, ba sai kin je kin ta jaye-jaye wa kanki ba. Kuma kamar yadda ta ce, waɗansu most of the time events ɗin aka yi su lokacin sallah, kuma ba za a yi sallar ba, ba za a yi sallah ba, sai dai a yi carry over. Yanzu sallan farilla a ce an tsallake dalilin biki, kuma ku ce a samu 'ya'ya na gari, a ce aure ya albarka, a zauna lafiya, ta ina? Ta ina za a zauna lafiya? An tsokani Allah, banda kaɗe-kaɗen kuma abin da ya ce a yi na wajibi kuma a yi ba. Ku tuna ‘yar uwa da aka ce amarya ce, aka kawo labarinta, ta sa makeup ana jiranta, ta ce sai ta yi sallah, uwa ta ce kar ta kunyata ta, yanzu in ta je ta yi alwala duk makeup ɗin zai wanke. Ta ce ita gaskiya sai ta yi sallah, sai dai ya wanke. Uwar ta yi ta yi, ta ce wallahi sai ta yi sallah. Amma da ta yi alwalan cikin sujud Allah ya karɓi ranta. To da yanzu cikin makeup ɗin da wane ne cila a lokaci ya za a karɓi ranta tana rawa. Saboda haka yana da kyau, ba mu da garanti na abin da muke tunanin za mu ƙare har mu koma wa Allah. Saboda haka mu ji tsoron Allah, abin da ya kamata mu yi mu yi. Ba inda aka ce murna sai ka saba wa Allah. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Wato ni'imar da Ubangijinka ya yi maka, ka nuna godiyarka. To wannan godiya ce ka saba wa Allah? A hadha huwa ta'dil an ni'matallahi alaik bil ma'asi wa dhunub wal fakhr. Sai alfahari, bikinmu ya fi na suwa ne, ƙayatarwa ya fi na suwa ne. Yanzu da Allah na tuba, ko event centers ɗin da ake biya, in ka je Kano yanzu list shine 500,000. Akwai miliyan 1, akwai miliyan 2, akwai miliyan 3, akwai miliyan 5. Ta Abuja ko ai ba a magana ku, mun koma can. Ai ko ba a magana ku, ko manya ne nan ka ai sai miliyan 10, nan ma sai ai 100 nan gaba. To yanzu wannan kuɗin da za a kashe a wannan event center ne, don Allah idan aka ɗauke su aka ce an sai abinci a rabawa mabukata da fatan Allah ya sanya wa aure mu albarka, da Allah bai fi ba? Ba ka buƙatan ma ka gaya wa Allah sai an wani hoto. Ina ba da shawara don Allah, masu sa hoton amarya ko ango ko aure a jikin carpet don za ka ba mutum ya sallah sai an haɗa shi da hoto, wannan haramun ne kuma riya ne. Wanda ka bayar don shi ya sani, shine Allah. Dama dama masu ɗan rubuta ta baya a ce auren wance kila a tuna, amma in ba shi ba a haɗa carpet kuma da hoto, mutum zai yi sallah kuma da hoto, hijabi da hoto. Dan zaki bani hijabi sai kin bani don yarki za ta yi aure? Ina ce don Allah kika bani in yi sallah, Allah ya baki lada ya sa albarka a auren. To me na sa hoto kuma a jiki? Ya zama riya. Za ga yanzu ko Makka aka jefa, matan gwamnonin haka suke. Gwamnan Keffi, a matan First Lady Keffi, Zamfara, sai a yi hijabi da hotonta. Kawai alhazai na ɗauke da hoton katuwar banza suna ta yawo da ita. Wallahi baki da lada ko misƙala zarra, tunda ba don Allah kika yi ba. Mutane za su je aikin haji, kuɗin ma nasu ne, ba naki ba ne. A'a, ba fa kuɗinta ba ne, kuɗin gwamnati aka yi ba. Kuma ma sai ta ci riba. Ko kuna ce ba mu san me ke faruwa ba? Sai a ware miliyan 30 a baki, sai a cire miliyan 10 a ce a je a yi hijabai, shi ma wanda aka ba ya wawari nashi. A je cikin da kyar a yi hijaban miliyan 5 a samu yadi dai gashin shi talaka ba ruwansa. Ka ganta matar gwamnati ta bani, ka ga hotonta. Kuɗin kina wallah. Wallah kuɗin kina. In fa ma an cuce ki. Dan Allah ku daina sa irin wannan hotuna. Duk abin da za ka ba ka yi don Allah. Shin wai dole sai mun yi riya? Wala yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Ba ma iya imani da Allah sai mun yi shirka. A lokacin da sahabbai ke ɓoye aikin su, ba sa son a sani. Kai auren ma fa ba inda aka ce sai ka yi tallasa kowa ya sani.
Ba inda aka faɗi haka. Ka yi gwargwadon hali, mutanen da ke nan gwargwadon halin ka yi musu abin da za ka iya na walima. Shikenan, a yi ma addu'a Allah ya sa albarka. Amma mun koma Turawa, komai sai ai kwaikwayo da Turawa. Ana ganin cewa kamar in ba a je event center ɗin ba, kamar auren bai yi ba. Za a zage ni, za a ce aure na ba a yi kaza ba. Na za mu je da wannan? Gasa muke yi. Allah ta'ala ya shirya da mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ta ce mijina ne ya auri Christian har ya haifi yara biyu da ita, suka rabu. Shine ya fara kawo su gabana gidana saboda kar su zama Kiristoci, kuma wai su saba da yarana. Amma na kasa ɗaukan haka saboda har yanzu na kasa yafe masa. Idan na tuna, in na tuna sai ya watan sai ya bar kawo su saboda baya son ana musu wulaƙanci. To yanzu sun zama Christians, har giya suke sha. Ina da laifi? Tana da laifi ko ba ta da shi? Kina da laifi. Kina da laifi. Ko ba na baban ko ba na mijinki ba ne, a matsayinki na musulma ki ga yara za su lalace, yana da kyau ki ceto su, ki kwato su daga wannan halaka. Amma yanzu sanadiyar ki sun koma Kiristoci, sanadiyan ɗai kishi da jin haushin wani, kin bari waɗansu mutane sun halaka, kina fa da laifi. Da kin sanadiyar shiryarsu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sai ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahida, Allah ya shiryar da mutum ɗaya dalilin ka, khairul laka min humurin na'am, ya fi a tara maka jajaye raƙuma. Kamar yanzu a ce jifa jifa duk Abuja a tara a ce naki ne, shirye mutum ɗaya dalilin ka duk ya fi su. Amma kin yi sakaci, wannan abu ya kubce maki. Allah ta'ala ya shiryar da su domin ki samu tsira. Dan ina gaya miki, ranar kiyama za su cakulo kwalanki, su ce an ce a kawo mu wajen ki mu yi musulunci kinki, gashi mun zama Kiristoci. Ki ta addu'a Allah ya sa su koma musulmi kafin a mutu. Allah ya tsare mu. Muna roƙon addu'a ga wata 'yar uwarmu da muke zaman tafsir da ita a nan. Jiya da safe ta je garinsu Katsina State don ta yi ta'aziyya, kishiyar uwarta ta rasu. Sun isa lafiya, amma da maraice sai ga gobara a janareton gidan da watan mai mutanen da yawa sun ƙone, suna asibiti har da direbanta. Shine ta ce da Allah a taimaka mata da addu'a. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta ce jiya wallahi da ba su sha ruwa ba a cikin kwanciyar hankali. Gobara kan ba ta bari a sha ruwa kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah ta'ala ya mayar masu da mafi alkhairin abin da suka rasa, ya ji wanda suka yi shahada a wannan gobara, wanda suke kwance asibiti dalilin wannan gobara, Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da su. Allah muna roƙonka ka maye masu da abin da suke hasara da mafi alkhairi. Wannan jarrabawa ce daga wajen Ubangiji, muna roƙon Allah ya ba ku ikon cin wannan jarrabawa. Ina so a ja hankali a gare mu akan masu faɗin goman Ramadan ɗin nan da muke ciki su ne goma na wuya. Wannan gaskiya bai dace ba. Wannan Bahaushe ya yi mummunan fassara, wai goma na marmari, goma na cilas, goma na murnar sallah. Kenan duk ba na Allah a ciki. Akwai tafsirinsa babu na Allah a ciki. Dukkansu na Allah ne. Shi abin da Annabi ya ce awwaluhu rahama wa wasatuhu al-maghfira wa akhiru itqu minan nar. Nan rahama ake samu, nan gafara, nan yanci daga wuta. Kai kuma ka ce a kana yi ne don marmari, wannan kuma ka yi don dole ne ba wai kana so ba, wancan kuma don kana murnar sallah. Wannan gaskiya kalma ce da bai dace ana yin ta ba. Da haka ƴan uwa, da Allah a gyara, da Allah mu yi ƙoƙari mu gyara maganganunmu. Annabi ya ce innar rajula la yatakallamu bi kalimatin min sukhtillahi la yulqi biha balan wa la yulqi laha balan fatulqa biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mutum zai faɗin kalma bai mai da ita komai ba, amma sai Allah ya fushi da shi ta yi sanadiyar shigansa jahannama shekara 70. Irin waɗannan kalmomin suna nan da yawa, da Allah a kiyaye, Allah ya ba mu ikon tsarewa. Macen da ta haifu jiya za ta iya ciyarwa? Tana gudun kada azumi ya zagayo tana shayarwa. Eh, za ta iya ciyarwa. Ciyarwa zaɓi ne a gare ta, in tana so ta ciyar, in tana son ta rama sai bayan shayarwa ko kuma sai bayan haihuwa.
Don koda tana shayarwa tana iya ciyarwa, kuma tana iya in ta ji za ta iya. Akwai masu shayar da nono da ke iya azumi. So in ta ji za ta iya, Allah ya ce wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yin azumi shi yafi alkhairi. Amma an ba da sauƙi ne saboda sauƙi na addinin musulunci. Ta ce, if you are in a situation whereby your parents are separated and they are having issues, which dua do you recite for them? To sai ke ta addu'a ko da Hausa ce, cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo sauƙi a cikin al'amarin da ke tsakanin mahaifanku. Ke ta masu addu'a Allah ya haɗa kansu, ya haɗa junansu. Akwai wanda suke cewa wai ana karanta, ko da ke wannan malaman tsibba ne suka ce a karanta wannan ayar fa jama'anahum jam'a, ai ta maimaita ta yadda Allah yake haɗa mutane, to sai haɗa zuciyarsu. To Allahu a'la wa alam. Amma dai ni na fi ganin cewa a cikin sujuda ka roƙi Allah, ka gaya masa abin da kake so. Ya Ubangiji, ga mahaifiyata da mahaifina suna cikin saɓani, Allah ka daidaita tsakaninsu, Allah ka daidaita zukatansu, Allah ka haɗa kansu, Allah ka yi musu kaza, ka yi musu kaza. Wannan ya fi alkhairi. Wannan ta ce muna da masallacin gida kuma ina bin su sallah a cikin gidan. Ina tambaya ko ya halatta na yi hakan? E, idan dai masallacin a cikin gidan ne kuma babu wurin da mata za su tsaya, kuma kina bayan masallacin, yanzu kin zama masallacin, kin zama kwabciyarsa kuma kina kusa da shi, babu laifi in kin bi shi. Amma fitowa a zo inda ake ganin jama'a shine daidai. Dalili kuwa shine suna na Aisha, duk maƙwabtaka da masallaci babu kamar na Aisha, domin ita windon ta windon masallaci ne. Har ma annabi na itikafi zai mika kansa ta mai kumbin ya dawo ciki, kamar window na a ce ɗakin ta ne a wajen. Amma in an tada sallah sai sun shigo masallaci. Kaga inda ya dace su yi a cikin gida, ita ce mafi dacewar ta bi sallah daga wajen. So lalle ko ki je masallacin in akwai wurin tsayuwar mata, wurin sallan mata, in babu kuma ko da waje ne a shimfiɗa miki shimfiɗa ki yi sallah a tare da jam'in nan, shi yafi bisa ga sallar ki a cikin ɗaki. Muna zuwa sallan juma'a a wani sati, ina iya addu'a in an fara khutba ko karatun alkur'ani, ko kawai so ake a daina komai? A lokacin da ake khutba, ibadar kaɗai da aka yadda ita ce sauraren khutba. Ba karatun ƙur'ani, ba addu'a. Babu laifi in liman ya addu'a ka ce amin. Amma ibadar wannan lokacin ita ce sauraren khutba. Shi yasa annabi yake cewa wallazi yatakallamu wal Imamu yakhutubu kamathalil himari yahmil asfara. Duk wanda yake magana sanda liman ke khutba, to shi da jaki ɗaya ne. Jakin ma wanda ya ɗauko ƙur'anai, kaga bai hana shi tusa da kashi da fitsari, bai hana ma ya tutsa ya zubar da su ya tattaka su. To kai ma haka kake. Kaga wannan mummunan misali ne. Yace wallazi yanqulu yaqulu lahu ansit fa laysa lahu juma'a. Duk wanda ya ce masa ya shiru ma bai da juma'a. Ba inda umarni da kyakkyawan aiki ya zama laifi sai a sallar juma'a. In ana khutuba ka hana mutum magana ma laifi ne, sai dai ka mai ishara. To kuma in kice zaki yi karatun Qur'ani, zuciya nawa kike da ita? Ma ja'ala Allahu li rajul min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya mutum yana da zuciya guda biyu a cikin jikinsa ba. Wannan zuciya ɗaya ce, ko ta saurari khutba ko ta yi karatu, ɗayan biyu. To kuma khutba aka ce ki saurara, ba a ce ki karatun Qur'ani ba. Tace sannan idan don Allah malam ina buƙatar addu'a wa ƙanina da ke fama da rashin lafiya, kuma ba a san me yake damunsa ba. Allah ya ba mu sa'a a cin jarabawa mu ni da ƙanwata, kuma Allah ya kare mu daga sharrin mutanen office, amin. To muna roƙo Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Daga cikin abin da malaman ruqya ke cewa shine irin wannan rashin lafiyar, ko a samu zamzam, ko ma in ba zamzam a samu ruwa. Kowace rana a karanta Fatiha ƙafa 71. Wannan ba dole ba ne, faɗansu ne, amma tawassuli ne. Haka ma ayatul kursiyu, haka suratul ikhlasi, haka suratul falaq, haka suratul nas. Sai a bashi ya shanye, gobe ma a sake karantawa, gobe ma a sake karantawa, har sati ɗaya, har Allah ta'ala ya kawo sauƙi insha Allahu rabbul alamin. Allah ya ji kan mahaifina, Allah ya ji kan mahaifina da rahama, kuma ya ba mu mazaje na gari. Muna roƙo Allah ya ji kansu da rahama, ya kai haske da ni'ima a kabarinsu, kuma ya ba ku mazaje na gari.